To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje za ku ganni fudu-fudu. Ina nan gona ne. To amma sakamakon abin da yake bakina, nake ganin kamar bai dace a ce sai na koma na yi wanka ma sannan zan ba da wata amsa ko kuma zan yi fashin baki ko kuma ƙarin haske akan wata magana da tsohon kwamishinan ma'aikatar kimiyya da fasaha na jihar Kano, Dr. Yusuf Kofar Mata, na ji ya fito jiya a wata kafar sadarwa ta RFI yana yi ba. A cikin jawabin Kofar Mata, na ji yana maganar riƙon amana, sauka daga kan layin Kwankwasiya, da kuma ko tarbiyya da iyayensu suka ba su ta menene na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa suke ganin ba za su ci gaba da zama a cikin gwamnatin jihar Kano ba, wanda shine dalilin da ya sa ya sauka daga kan mukaminsa. To, magana ta ba doguwa ba ce, amma dai za ta iya zama kuma ba mai daɗi ba, ba kuma zagi ba kuma cin mutunci ba ne. Watakila kawai dai zan ɗan tuno wa Yusuf Kofar Mata wa'yansu abubuwa da kuma tambaya a gare shi. A cikin jawabinsa, maganar da ya yi na maganar riƙon amana, kamar yadda muka fara faɗe ko kuma muke fara bayyana wa al'umma, waɗannan mutanen ba masu riƙon amana ba ne. Sunansu 'yan ƙaryar amana, masu ƙaryar amana. Mutane ne wanda manyansu da yaransu in ka ba su amana sai sun ci ta. Ɗaya daga cikin misali da zan buga da shi shine shi Yusuf Kofar Mata da yake wannan maganar. A matsayinsa na kwamishina na ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Kano, a lokacin da yana wannan ministry din, yana a matsayin kwamishina na ma'aikatar ilimi mai zurfi na jihar Kano. A lokacin mai girma gwamna yana fama da shari'a ta zaɓe, wanda an je kotun farko ta ce bai yi nasara ba. Aka je kotu ta biyu, nan ma kotu ta ce bai yi nasara ba. Aka tafi kotu ta uku. Ana gobe za a yanke hukunci na Supreme Court. Yusuf Kofar Mata, ka sani, we have all the records. Kai ne kwamishina wanda ya je a ministry ɗin da kake a wannan lokacin, Ministry for Higher Education, ba tare da ba da approval ɗin gwamna ba, ka ɗauki kuɗi, kuɗaɗe zunzurutu har kusan naira miliyan 700. Ka ɗebi kuɗaɗe naira miliyan 700 daga wannan ministry ɗin taka ba tare da ba da approval ɗin gwamna ba. Kana ganin cewa gobe ne kawai za a yanke hukunci, kotun koli za ta bayyana Abba a matsayin wanda bai nasara ba, wanda da a ce Abba bai yi nasara ba, ko kuma da a ce mai girma gwamna bai yi nasara ba a wannan lokacin, muna masu tabbatarwa da duniya cewar da tuni Yusuf Kofar Mata ya yi kwana da wannan kuɗaɗen naira miliyan 700, wanda sai daga baya gwamna ya ankara aka tutse Kofar Mata, kuma a hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano aka kwakulo wasu daga cikin wannan kuɗin, wanda har yanzu ba a gama case ɗin ba. Abu na biyu shine, Yusuf Kofar Mata, kai ne ka jagoranci shirin fitar da ɗaliban makarantu waje, wanda kwanaki na yi magana a kai, bana so in sake maimaitawa, amma dai tunda kai maganar, dole zan sake maimaita wannan maganar. Approval ɗin da gwamna ya bayar shine a fitar da ɗalibai guda 100, guda 1,001, matasa ya guda 1,001 'yan asalin jihar Kano, a fitar da su ƙasashen waje su je su yi karatu a ɓangarori daban-daban. Amma kai Yusuf Kofar Mata, da kai da wanda yake baka umarni a wannan lokacin, ku kuka san me kuka yi, ku kuka san ya aka yi, ku kuka san irin harƙallar da kuka yi. Iya mutum 400 da ɗoriya kawai kuka iya kaiwa a wannan lokacin, kuma kuɗaɗe na mutum 1,001 gwamna ya yi ba da approval kuma aka cire su daga wannan ministry ɗin. Ina ragowar wa'annan kuɗaɗen? Ina kuka kai su? Bayan haka, a baya-bayan nan, a ma'aikatar da ka riƙe ta ƙarshe, ma'aikatar kimiyya da fasaha, an baka kwangila ta siyo wa kwamishinoni tab, Wacce take ya kamata a ce ta zama iPad da kuma sauran keyboard da duk abubuwan da ya kamata a ce tana da shi. Ka je ka siyo iPad ɗin, amma sauran abubuwan da ya kamata a ce iPad ɗin tana haɗe da su, me yasa baka siyo ka haɗa da su ba? Ina kuɗaɗen wa'annan abubuwan suke? Wa'annan abubuwan guda uku muna buƙatar amsar su daga gare ka. Sannan kuma idan baka zo ka ba da amsar su ba, al'ummar jihar Kano, ku zama shaida. Wannan magana da yake ta amana yake ta maimaitawa a bakinsa, magana yake ta ƙarya, magana suke kawai ta ƙashin kansu, magana suke ta a ba su dama su dinga wawasa dukiyar al'umma suna mallakawa kansu da wayansunsu. Saboda haka wannan matakin da mai girma gwamna ya ɗauka na hana su ire-iren wayannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abin da ya provoking ɗinsu, suke ganin cewa kamar ba a yi musu adalci ba, ba a yi musu daidai ba, sai a ba su su ci gaba da yin wadaƙa da malmala akan dukiyoyin al'umma, wanda kuma ba zai taɓa zama haka ba. Wannan kalmar ta Kano First dama can akwai ta a zuciyar mai girma gwamna, kuma ita ce dalilin da ya sa ya hana su yin wakaciwa tashi akan dukiyar al'umma, ya sa kuma duk inda suka je suka zauna, duk inda suka je suka zauna, tun suna da mukami, tun kafin ma a ba su mukamin, bayan sun samu mukamin ma, duk inda suka je suka zauna sai sun zagi mai girma gwamna, sai sun faɗi baƙaƙen maganganu, sai sun haɗa shi da mutane. Kuma a wannan gabar, magana ta gaskiya, babu wanda zai fito ya dinga yin irin waɗannan maganganun mu dinga zuba masa ido. Duk wanda ya fito ya magana ta banza ko ya ƙarairayi ko ya ƙage ko ya faɗa abin da ba daidai ba, mun san kuma ba daidai ba ne, sai mun fito mun bashi amsa, ko waye shi ko ɗan wane ne shi. Wannan shine magana ta gaskiya. Na gode, salamu alaikum.